Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Jinin Jikina, wanda yake zuwar muku duk ranar Asabar, wallafar Maman Nurul Huda. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu saurare, makon da ya gabata mun tsaya inda Samhat ta ce, "In baka da abin faɗi malam, sai da safe." Basarwa ya hakan ba ƙaramin haushi ya bawa Samhat ba. Za ta buɗe ƙofa kenan da niyyar fita, ta ji ya jawo ta ta faɗa jikin shi. Ajiyar zuciya dukkaninsu biyu suka sauke, ya ce, "Sam, ba gaisuwa?" Turo baki ta yi ta ce, "Ina yini?" Ya ce, "Ai ba zan amsa ba, tunda sanda sai da na roƙa." Ta ce, "To kar ka amsa mana." Ya ce, "Wai me yasa baki da kunya ne?" Ta ce, "Akwai mara kunya da ya fi naka ne da ɗan uwanka?" Ya ce, "Me ya haɗa ki da Amir?" Ta ce, "Ni fa ban son munafunci, ku haɗa abu tare ka zo kana tambaya na?" Ya ce, "Kina nufin ni munafiki ne?" Ta ce, "Eh, ai ba tsoron ka nake ji ba." Ya ce, "Sam, me yasa kike da raini ne? Ba ki so ina kula ki ko? Ina so ki sani a rayuwata babu abin da na tsana kamar mutum ya raina ni. Don haka ki je, daga yau mun ɓata." Kallon idon shi ta yi ta gan babu alaman wasa sai ma ɓacin rai da ta gani. Jikinta ne ya yi sanyi, haka kawai ta ji ba ta ji daɗin fushin da ya yi ba. Za ta yi magana wayarta ta yi ƙara. Ɗauka ta yi, by mistake hannunta ya taɓa inda ake sawa a speaker. Muryar wani ta ji, ya ce, "Baby, ya kike?" Ta ce, "Class waye?" Ya ce, "Jebi ne, masoyinki wanda kuka taɓa haɗuwa a UK." Ta ce, "Ina ka samu namba na?" Ya ce, "Kar ki damu da inda na samu, kira na in ji muryarki kuma in faɗa miki I love." A fusace Amar ya ƙwace wayar ya yi wurgi da shi. Jikinta ne ya fara rawa ganin yanayin shi ya canza. Ta ce, "Wallahi ba sau." Ya ce, "Get out." Za ta yi magana ya daka mata tsawa ya ce, "I said get out." Ta ce, "Don Allah ka saurare." Wani tsawa ya daka mata, da sauri ta buɗe motar ta fita. Shi ko ya ja mota kamar zai tashi sama. Komawa gida ya yi, yayin da ita kuma ta ƙarasa ciki tana tsinewa Jebi. Washe gari haka ta farka ba walwala. Haka a kwanaki babu wanda ya gane mata, kuma Amar bai zo ba balle su sasanta, kuma ya tafi da wayarta. Hanifa ko soyayya suke yi da Amir ba na wasa ba. Ranar sati da safe misalin ƙarfe 10 jama'a suka shaida auren Hassan Shamsuddin Amar da amaryarshi Nafisat Muhammad Yusuf Samhat, da kuma auren Husaini da Hanifa, sai kuma auren Abubakar Anwar da Aishat Ismat akan sadaki 100,000. Ba ƙaramin mamaki Anwar ya ji ba da ya ji sanarwar ɗaurin auren shi da Ismat, ya ce, da sake." Shi ko Amir farin ciki ne ya lulluɓe shi. Reception za a yi kafin a kai amare gidajensu. Sai dai ita Hanifa ba yanzu za ta tare ba. Sosai gidan ya ruɗe da hayaniya domin ba laifi maƙota sun musu kara. Ita ko Samhat da Hanifa sun caɓa ado sun yi kyau, sai dai ba sa magana da juna. Abin duk ya damu Hanifa. Samhat ko dariya ta daina yi wa Hanifa. Ami ce ta shigo da kwaf ɗin tsumi ta ba su ta ce, "Maza ku shanye." Samhat ta shanye ta ce, "Ammi, a ƙara mai, daɗi ne da shi wallahi, ba kamar wannan da kika bani. Wai menene haka kike ta bani tun sati 2 da suka wuce?" Ami ta ce, "To sannu uwar son zaƙi." Hanifa ta ce, "Ammi, ashe har an ɗaura auren Anty Samhat da Yaya Amar. Allah ya sanya albarka." Ammi ta yi murmushi ta ce, "Har da naki da na Anwar." Gabanta ne ya faɗi, idon tana cikowa da hawaye. Samhat ta ce, "Wow, Ammi, kin kyauta da kika yi musu aure." Ammi ta ce, "Ai ba shi ya aure ta ba, Amir shine mijin Hanifa, shi kuma Anwar ya aure Ismat."
Wani daɗi ne ya ziyarci zuciyar Hanifa. Samhat ta ce, "Hankalinki ya kwanta? Kin nuna wa Ami baki son jininta?" Ami za ta yi magana aka kira ta ta bar ɗakin. Kuka Hanifa ta fashe da shi ta rungume Samhat ta ce, "Wallahi ba ni na ce a ɗaura mana aure da shi ba, ki yi haƙuri ki yafe wa Kate sistanki. Wallahi ba laifina ba ne, soyayya Amir ne ta yi min mugun kamu. Samhat, na san za ki fahimce ni, kamar ke ce a ce za a raba ki da ya Amar, ya za ki ji?" Shiru Samhat ta yi. Hanifa ta kama hannunta ta ce, "Please ki yafe min ‘yar uwa, domin ke ce kaɗai jinin da nake gani in ji daɗi." Samhat ta rungume ta ta ce, "Ya wuce, in ban haƙura ba ya zan yi?" Murmushi Hanifa ta yi ta ce, "That's my sis, amarya a gidan ya Amar. Za ki daɗe kina ji Hajiya Samhat da za ki daɗe kina yi Hajiya Samhat aka hello hi bye bye." Murmushi Samhat ta yi, za ta yi magana wayar Hanifa ta yi ƙara. Amir ne. Murmushi ta yi ta ɗaga ta ce, "Hello?" Ya ce, "Congratulations." Ta ce, "Thanks." Waya suka yi cikin kwanciyar hankali. Samhat sai kallon su take ta ce, Ni ko rabona da ganin angona har na manta." Da misalin ƙarfe 6:30 'yan ɗaukan amarya suka zo suka ɗauke su. Gidan su Amir aka kai su, nan aka fara yi musu wani kwalliya domin mami ta ɗauko mai kwalliya na musamman. Samhat ta yi kyau cikin wani red gown kamar a sace ta. Ita ko Hanifa purple gown ta sa, exactly irin na Samhat. Ita ma Ismat green gown, kowa da best color ɗin shi ya sa. Ita ce aka gama shirya su aka fito da su harabar gidan inda kowa zai shiga motar mijinta. Har gaban motar Amir aka kai Hanifa ta shiga. Yana ganin ta ya rungume ta ya ce, "I'm very happy." Ita ko Samhat tana shiga ta gan Amar zaune, ba ƙaramin kyau ya yi mata ba. Cikin farin suit sai ƙamshi yake yi. Sai dai ya haɗe rai, bata san sanda ta rungume shi ba ta sa ki kuka. Murmushi yayi ya ce, "Me na yi kuma?" Sai a lokacin ta san ta kwafsa. Janye jikinta ta yi ta murguɗa baki. Ismat ko cikin faɗuwar gaba ta shiga motar da Anwar ke ciki, wanda bai so zuwa ba, takura shi Ammi ta yi. Tana shiga ta ce, "Ina wuni?" A fusace ya matse mata hannu ya ce, "Da ban wuni ba za ki gani, wallahi daga yau kin yi bye bye da farin ciki, domin sai na ɗau fansan abin da yayanki ya yi min." Kuka ta fashe da shi ta ce, "Ya haƙuri, wallahi da zafi." Sumarta ya jawo har sanda ta saki ƙara. A haka suka isa hall ɗin da za a yi reception ɗin, domin Anwar ya azabtar da Ismat. MC ne ya fara jawabi, inda ba tare da ɓata lokaci ba aka fara gudanar da reception. Babu ɓata lokaci aka fara gabatar da reception, kuma duk 'yan jaridu suna ɗauka. Nan fa na hango 'yan matan Nurul Huda Fans Chambers da Maman Nur Page suna ta selfie. Samhat ko sai shan ƙamshi take. Ana sa kiɗa Samhat ta tashi za ta shiga filin rawa. Amar ya dawo da ita. Kallon shi ta yi ta ce, "Gwanja ne fa." Ya ce, "Ko ma wane ne, babu inda zaki." A ranta ta ce, "Ai baka isa ba wallahi." Hanifa ko Amir ya wani liƙe mata kamar zai shige jikinta. Ismat ko ji take kamar ta yi ihu domin Anwar azaba yake mata. Anwar azaba yake mata domin taka ta yayi. In ya kalli Hanifa sai ya ƙara taka ta da ƙarfin tsiya. Kukan zuci take yi, addu'a take a tashi ko za ta huta. Bayan an gabatar da shagulgula, amare da ango sun yanka kek, aka rufe taro da addu'a. A harabar hall ɗin, 'yan jarida suka rufe su da tambayoyi. Ammar sai kare Samhat yake domin bai so a yi mata hoto. Wani daga cikinsu ya ce, "Dr. Ammar, ya kake ji da wannan ranar auren naka?" Ya ce, "Daɗi, domin it's a dream come true." Wata ta ce, "Amma mun samu labarin mahaifinka ba Nigerian ba ne, kamar an ce ɗan Nijar ne ko? To ya kake ganin wannan auren naku za ya kasance, kuna da different culture?" Ya ce, "Ai so bai san wannan ba, love is universal." Ta ce, "Good, amma sai dai ba mu gan abbanka ba, kasancewar shi babban injiniya ne mai lokaci, wanda ake damawa da shi a gwamnati, kuma mun yi expecting za mu ga manyan da ƙusoshin gwamnati, kuma ya aka yi auren a gaggawa, kuma mun yi mamakin ganin Amir da wata amarya, kasancewar mahaifin matar shi abokin mahaifinku ne, ko akwai dalilin yin haka?" Ratsa ta Amar ya riƙe da hannun Samhat domin ya rasa wani tambayan zai amsa. Har gaban mota 'yan jarida suka bi su, amma ko kula su bai yi ba. Buɗewa Samhat ya yi ta shiga, shi ma ya shiga ya zauna. Driver ya ja mota. Abba ne zaune a hotel ɗin shi a Abuja, yana hutawa da karuwar shi.
Wayar shi ce ta yi ƙara, yana ɗagawa ya ji muryar mahaifin Khairat ya ce, "Ban taɓa sanin kai maci amana ba ne sai yau, tunda ka sa aka yi wa Khairat kishiya, to ina son ka sani daga yau na fita harkanka, kuma ka fara tanadin bayanin da za ka yi wa EFCC akan kuɗin aikin da ka ci shekaru 4 da suka wuce, domin yanzu zan turo su." Abba zai yi magana ya yanke, shi ba bai ma gane me yake nufi ba. Kiran minista ne ya shigo daɗin Salma, yana ɗagawa ya ji ya ce, "Na yanke duk wata alaƙa da ke tsakaninmu kuma na warware kwangilar da na baka, zan bawa wani kamfanin." Shi ma yankewa ya yi. Hankalin Abba ne ya tashi ya ce, "Wai me ke faruwa ne?" Ɓangaren JB ko yana Lagos ya ga ana nuna bikin a TV, wani program na Event Today. Yana zaune ne amma sai da ya miƙe, wadda masoyiyata dole in shiga Minna gobe. Ita ko Salmat kiran Khairat ta yi domin ƙawaye ne, ta ce, "Dama kin san su Amir za su yi aure shine baki faɗa min ba?" Khairat da ke Dubai ta ce, "Wani Amir? Ban gane ba." Salma ta ce, "Yau aka ɗaura wa Amir da Amar aure." Khairat ta ce, "What?" Salma ta ce, "Ki shiga social media, it's all over the news." Khairat ta ce, "In dai ko haka ne gobe zan shigo Naija." Salma ta ce, "Ki shigo mu haɗa ƙarfi mu yi maganin enemies ɗinmu." Ta ce, In dai ni ke ji zan iya kisa akan Amir." Salma ta ce, "Naki wasa ne." Ismat ko gidan da Ami ta bawa Anwar kyauta aka kai su. Suna shiga gate ta buɗe mota ta shige. Anwar ya ce, "Ke ina zaki?" Jiki na rawa ta dawo ta ce, "Ciki zan shiga." Wanka mata mari yayi ya ce, "Ni sa'an ubanki ne?" Girgiza kai ta yi, hannunta na kuncinta. Ya ce, "Shegiya, shigo min da kayan da ke boot." Da sauri ta je ta fara fitar da kaya ɗaya bayan ɗaya tana shigar da su ciki. Shi ko ya zauna a falo ya haɗe ƙafafu yana shan energy drink. A tsaye ta tsaya cikin rawar jiki ta ce, "Na gama." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Fara cire kayan jikinki." Kallon rashin fahimta ta yi mai. A fusace ya watsa mata drink ɗin da ke hannun shi ya ce, "Za ki tuɓe ni ko sai na ci ubanki?" Jiki na rawa ta fara tuɓewa, ya rage daga ita sai pant da bra, sai kunya take ji. Tashi yayi ya jawo ta ya rungume ya fara ƙoƙarin raba ta da bra ɗinta da ƙarfin gaske. Kuka ta fashe da shi wanda ya ƙara fusata shi. Wani mari ya ƙara wanke ta da shi ya ce, "Wallahi in na ƙara jin bakinki za ki sha mamaki." Rufe bakinta ta yi da hannayenta, shi ko raba ta yi da pant ɗinta ya fara yi wa ƙirjinta tsotsa. Cikin mugunta yake gudanar da komai, domin zuciyar shi zafi yake ma. Balle in ya tuna yanayi da Hanifa ta zauna da Amir suna soyayya, sai ya ji tsanar Ismat, duk laifin familin yake gani. Babu tausayi ya afka mata a falo saman three-seater. Wani gigitaccen ƙara Ismat ta saki amma bai sa Anwar ya tausaya mata ba, sai ma ƙara ƙarfi da ya yi. Sosai take kuka tana roƙon shi amma ya ƙi. Shi ko jinta bai yi domin tabbas ya ji daɗinta, babu abin da yake yi sai nishi da gurnani. Ya daɗe a kanta kafin ya sauka. Ko kallonta bai yi ba, ya shige ɗakin ya bar ta tana kuka. Gajiya ta yi gashi babu alamun zai taimaka mata. Da ƙyar ta sauka a kujerar ta fara rarrafe har ta shige wani ɗakin. Da rarrafe ta shige toilet, da ƙyar ta kunna ruwa ta haɗa ta shiga. Ta zauna tana wani irin kuka mai cin rai. Wani zazzaɓi ne ya shige ta a cikin bacci ya yi awon gaba da ita. Ɓangaren su Samhat ko a gidan da za su zauna driver ya kai su. Ba ƙaramin mamaki Amar ya yi ba ganin motar Amir a gidan. Kuma ɓangaren da zai zauna da Hanifa inta a tare a buɗe. Ya ce, amma ai gida ya kamata ya kai ta tunda ba yanzu za ta tare ba. A ran shi ya yi maganar. Buɗewa Samha ta yi ta fito ya ce, "Mu je ko?" Ta ce, "Ni dai sai ka goya ni." Ya ce, "A wannan rigimar naki ba zai bari in goya ki ba." Ta ce, "Ni dai sai ka goya ni." Ya ce, "Okay." Goya ta yayi suka shige, a falo ya ajiye ta. Ta ce, "Sai da safe, barci nake ji." Ya ce, "Alright, ga ɗakin can." Ya yi mata nuni. Ta ce, "Okay, good night." Shiga ɗakin shi yayi ya tuɓe ya shiga toilet don yin wanka. Samhat ma haka wanka ta yi ta fito, sai kallon ɗakin take ta ce, "Gidan nan ya haɗu amma ai ba wannan gadon Ami ta yi min ba." Gaban wardrobe ta je ta buɗe, suturu ne jibge, murmushi ta yi ta ce, Duk ni kaɗai, ina zan iya.
Sa su duka. Ni dama bana son atamfa. Hijabi ta jawo ta tada sallar isha'i. Tana idarwa ta je gaban fridge ta ciro bobo ta zauna a ƙasa ta fara sha tana lumshe ido. Ta ce, "I miss you, my bobo." Muryar shi ta ji ya ce, "Miss you more." A firgice ta buɗe ido ta ce, "Mm, kai ne?" Ya ce, "Mm, ni ne." Ya ce, "Ya kike rungume da fake bobo bayan ga real bobo nan?" Za ta yi magana ya ce, "Ba sai kin ce komai ba. Your eyes are saying a lot, tashi mu yi sallah." Ta ce, "Na yi ku?" Ya ce, "Je ki yi alwala." Babu musu ta miƙe ta je ta yi alwala ta fito. A sallaya ta same shi, babu ɓata lokaci suka gabatar da nafila, addu'a samun zaman lafiya ya yi musu tare da mata tambayoyi ta ba shi amsa. Kallonta ya sakar mata murmushi, ita ko kunyar shi take ji. Ya ce, "Mu je ki ci abinci." Cikin mutuwar jiki ta ce, "To." Dama haka kawai ta ji yau tana kunyar shi. Falo suka fito ya kunna wuta. Ai Samhat bata san sanda ta ce "Wow" ba, domin sai yanzu ta ga falon. Dining suka zauna, ya kawo mata kaza da fresh milk suka ci. Bata ci da yawa ba, ta ce ta ƙoshi. Ɓangaren su Amir ko ana tashi a reception ya ɗauki Hanifa suka dawo gida. Sai ce mai take, "Ba Ummi ta ce ka maida ni gida bayan an gama? Ka san Ami ta ce sai na gama exam zan tare." Ya ce, "Mu je, ba daɗewa za mu yi ba." Part ɗin da za ta tare ya kai ta, shi ma ya haɗu sosai. A gurguje ya sa suka yi sallah suka ci kazar amarci. Bayan sun gama ya ɗauke ta sai bedroom ya kwantar da ita. Ta ce, "Ni fa gaskiya ka kai ni gida, tsoro nake ji." Cikin matuƙar buƙatar ta ya ce, "Haba Hani, ki bari tukunna, zan kai ki gida da kaina." Da ƙyar yake iya magana. Haɗe bakinsa ya fara mata wani irin kiss, duk ya bi ya fita hayyacin shi. Zip ɗin rigarta ya buɗe ya fara wasa da na shanunta. Kuka ta fashe mai da shi tana ture shi. Amma ina, ya yi nisa, sai da ya tabbatar da ya mayar da ita cikakkiyar mace. Ya raga mata, bai raga mata ba, tuni ta sume. Komawa gefe yayi yana mayar da numfashi. Ganin bata numfashi ya sa shi jawo ta jikinta yana kiran sunanta. Amma ko motsi. Tashi yayi ya je toilet ya haɗa mata ruwa ta fito. Ya sungume ta sai bayi ya saka ta ciki. Wani kuka ta saka tana tsine mai, shi ko sai dariya yake. Sai da ya tabbatar ruwan ya ratsa ta ya fitar da ita. Kwantar da ita yayi yana lallashinta. Rungume ta yayi ya ce, "Na gode my honey, Allah ya yi miki albarka. Faɗi ko me kike so, insha Allah zan miki." Buɗan bakin Hanifa ta ce, "Ni ban son ka min kishiya." Gaban shi ne ya faɗi tunawa da yayi bata san yana da mata ba. Ta ce, "Ya na ji ka yi shiru?" Ya ce, "Yi barci, za mu yi magana anjima." Ta ce, "Ka kai ni gida, Ami za ta yi ta jira na." Ya ce, "Ai na kira ta na faɗa mata ba a tashi a gun reception ba da wuri, sai gobe zan mayar da ke. Amma ni gaskiya an takura min da mutum da matar shi a hana shi." Gyara kwanciya ta yi ba tare da ta yi magana ba ta lumshe ido. Su Samhat ko bayan sun gama cin abinci Amar ya ɗauke ta zuwa ɗakin shi. A saman gado ya ajiye ta, ya ɗauko wani sleeping dress ya bata. Za ta yi magana ya sa mata yatsunsa a bakin shi. A baki yana girgiza mata kai. Babu musu ta miƙe ta amsa ta je toilet ta saka. Kasa fitowa ta yi saboda kunya, domin da shi da babu duk ɗaya ne. Ji ta yi ya kira sunanta ya ce, "Sam, I'm waiting." Kallon madubi ta yi ta gan duk jikinta a waje. Towel ta jawo ta ɗaura sannan ta fito. Ƙarasawa ya yi ya kama hannunta yana kallonta daga sama har ƙasa. Ga wani ƙamshi da ke tashi a jikinta. Towel ɗin ya janye, ta yi saurin tsugunnawa, ya ce,
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.